A masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ba zai manta da labarin wannan baiwar Allah ba, wadda mun ka kawo mai a wannan gidan TV namu, inda a lokacin da muka kawo ta bayan ta gaba ɗaya caɓa-caɓa yake da raunuka na wuta, wanda kusan a shekara guda kenan tana fama da wannan matsala, kuma babu mai kai ta asibiti saboda mijinta bai da hali. Har an waye gari shi kai ne ya bar garin Gusau zuwa neman abincin da za su ci. Suna zama a gidan haya, wanda haka ne yasa bayan mun ɗauki labarin su mun ɗora a wannan kafa tamu.
Bayan nan ya yi tahiya.
Gashi bayan ke do ya ƙone, me ya faru?
Wallahi faɗuwa ce haka na yi.
Tun yaushe ya ƙone haka?
Shekara 2 annan.
To ke yunƙuri ya magana zuwa asibiti?
Asibitin ce ban da halin abun zuwan shi.
Mijin naki fa?
Shi ma baya da halin ko wanda za mu ci ne babu shi. Ga hali ma yanzu saboda ba mu da ɗin ne ya roƙe ni gafara ya tai ya samo mana abin da za a ci ɗin, tun da shi dai yana kallon mu bai iya tsayawa, yana kallon mu haka nan da ni da ɗiyan ba abin da za mu ci.
Yanzu ku da ke hau waɗannan ɗin gaba ɗaya ba yanzu ba ku da abincin da za su.
Kwarai, yanzu haka ma wallahi malam haka muka yi ni ba mu da abin da za mu ci.
Wani bawan Allah ya kira mu wanda ya ba da umarnin kai tsaye a kai ta asibiti, wanda alhamdulillah bayan an kai ta asibiti ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ta kusan 100%, wanda alhamdulillahi da kuma ku al'umma waɗanda akwai bawan Allah da turo naira 30,000 da sauran dai wasu al'ummomi da sun kaɗan tuturo tallafin su, wanda mun ka ci gaba da kula da wannan baiwar Allah, wanda yanzu haka ta shahi fiye da wata guda a wannan asibiti ta Federal Medical Center da ke nan garin Gusau, wanda alhamdulillah duk wanda ya ga halin take cikin yanzu zai ce alhamdulillahi 100% fiye da baya, wanda mun sau mata maganinnuka da dama domin wannan matsala take fama da ita. Muna godiya ga dukkanin wanda ya ba da naira ta yi da wanda ya ba da gudunmawa ta yi, kowace irin gudunmawa ce wanda wannan baiwar Allah ta samu lafiya. Haka zalika muna godiya ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ita kanta ta ga wannan bidiyo ta tausaya ma wannan baiwar Allah, inda ta taso takanas ta Kano domin zuwa ta ga halin da wannan baiwar Allah take ciki, wanda mun kai ta gidan, sai dai ko da ta zo gidan ta isko cewa waɗannan bayan Allah sun ɗauki nauyin kai ta asibitin, wanda sanadiyyar haka ma ya sa ta taimaka ma wasu a 'yan wannan unguwa da kayan abinci. Muna fata Allah saka mata da alheri. Muna ƙarin godiya ga dukkanin waɗanda ke bibiya wannan kafa tamu a duk lokacin da muka aza wani bidiyo da suke zuwa su taimaki mutane. Hakika wannan baiwar Allah ta samu lafiya, yau an sallame ta. Muna godiya ga dukkanin wanda ya ba da gudunmuwa ko da ta naira guda ce, musamman bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan aiki, wanda a kusan shi ya ɗauki kusan kashi 70 na wannan aikin da an kai. Iyaka ɗaiɗaiku waɗanda turo wasu abubuwa wanda su an kaɗan ta amfani da su, tun daga abin da ya shafi maganunukan da mun ka sai mata da kuma abinci da sauransu. Aƙalla dai zama asibiti na kusan fiye da wata guda abu ne ba mai sauƙi ba. Alhamdulillahi, wannan baiwar Allah ta samu lafiya. Malama, ga ki yau an sallame ki a wannan asibiti, ya kin ka ji?
Kuma ina zaune sai Allah ya kaɓo min da wani ɗan albarka a cikin duniya wanda ya tausaya mun, ya gani, ya taimaka mun, ya nuna ya ɗaukan mun nauyi zuwa ga asibiti domin in samu lafiya, kuma na same ta da izini na Ubangiji. Ya kasa ya nuna kuma ya ba mu haƙuri. Na je ga waɗanda suka ba shi dama har suka kai shi a ƙofar gidana, suka gani ya kuma suka ɗauki wannan nauyi, suka nuna sai sun ida mu, sun iya mun. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya taimaka musu, ya ƙara ba su buɗi mai albarka. Ina nema Allah ya saka da alheri. Na samu lafiya da izini na Ubangiji, zan koma a ɗakin mijina Shi ma yana cikin godiya, yana nuna a kai mashi godiyar shi ga waɗannan mutane waɗanda suka taimaka mashi. Allah ya saka musu da alheri.
Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna Dan Sula Mastajin yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko, yau rana ce za mu yi Allah Subhanahu wataala godiya bisa ga matar da muka ɗauko wadda take cikin wani hali na damuwa na ciwo, wadda suke kwance a Tudun Faila, wadda yake sun kwashe kusan wata 2 zuwa 3 a wannan asibiti, wadda wani bawan Allah ya zo ya kira mu ya ɗauki nauyin maganinta a wannan asibiti FMC, kuma ya fara ya kusa kai ƙarshe, Allah ya ƙaddarci ya kasa, kuma sai muka yi taking over muka ci gaba. Yau Ubangiji Allah ya bata lafiya, za a sallame ta kuma za su ba wannan asibiti zuwa gida. Muna godiya bisa ga dukkan mutanen da sun ka ba mu gudunmuwa muka taimaki wannan baiwar Allah. Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna godiya da matan mai girma gwamnan jihar Zamfara, wadda yake ta yi tattaki ganin mun ɗora wannan mata har zuwa gidanta kai tsaye na Tudun Faila, kuma Allah ya kaddarci ba ta gidan, tana asibiti, amma ta ba da ɗimbin gudunmuwa wadda yake makwabta saman gida 50 zuwa 40 sai da kowace mace ta amfana da buhun shinkafa guda guda. Wannan mata tana asibiti amma bata samu komai ba, amma muna sa ran in Allah yadda bayan komawa ta gida ita ma za ta samu nata gudunmuwa da izinin Allah. Muna godiya a ƙasashen duniya da mutanen jihar Zamfara da suke ba mutanen da muke neman gudunmuwa agaji kai tsaye. Allah ya saka musu da alheri. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mata namba waya 081 32 49 4755 ko ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.